Tare yau dai muna Najeriya, inda babban jam'iyyar adawa ta PDP ta mai da martani bayan da jigo a jam'iyyar Alhaji Atiku Abubakar ya sanar da ficewa daga cikinta. Jam'iyyar ta ce Atiku na daga cikin waɗanda suka haddasa rigingimu da suka daɗe suna addabarta, kuma ficewarsa ba za ta haifar da wani gibi ba. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar da ya ɗauki matakin ne a daidai lokacin da ya shiga wata haɗakar da ta haɗa jam'iyyun adawa a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, a wani abin da ya bayyana a matsayin shirin tunkarar babban zaɓen 2027. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Tun dai bayan sanar da ficewa daga jam'iyyar ta PDP da Atiku Abubakar ya yi a jiya, nan take jam'iyyar ta mai da kakkausan martani tare da nuna ko a jikinta. Tsohon mataimakin shugaban Najeriya ya sanar da raba gari da jam'iyyar, inda ya ce ya yi hakan ne bisa la'akari da yadda ta sauka daga harsashinta na asali, kuma matakin ya zama dole domin samun daidaito a fagen siyasarsa. Bangaren na PDP ya bayyana Atiku Abubakar a matsayin wanda ke ɗaya daga cikin masu haddasa fitina a cikinta. Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren watsa labaran jam'iyyar.
To, Allah ya raka taki gona, ba yau ba ne na farkon fitan shi. Ba zai yiwu ba jam'iyya ta kasance kamar mutum guda aka yi ma ita. Ɗaya daga cikin abubuwan da ake korafi a Najeriya shine jam'iyyar PDP ta kasance kamar wata 'ya zuwa ga tsohon shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wacce yake amfani da ita duk lokacin da yake so. Bai yiwuwa a ce ko yaushe kai tunanin kai kaɗai ne, in ba za ka samu yadda kake so ba sai ka fice ga jam'iyya. Wannan ya nuna cewa mulkin ma na ƙasa in ka samu ba adalci za ka yi ma mutane ba. Za ka ga cewa 'ya'yan jam'iyyar PDP ne, musamman waɗanda suka more ma jam'iyyar nan, su ne suke yi ma jam'iyyar nan zagon ƙasa. Shi Atiku Abubakar.
Yana cewa akwai rikici da ake samu a cikin jam'iyyar. Ya ce wannan daga cikin dalilin da ya sa ya fita daga cikin jam'iyyar.
Wane ne ya haifar ma shi ministan babban birnin tarayya wannan irin ƙarfin da yake yi wannan? Atiku Abubakar din ne. A 2015, bayan ya kama Muhammadu Buhari an faɗi zaɓe, wannan ministan na birnin tarayya yana gwamnan jihar Rivers. Ai su aka bari da ɗaukar jam'iyyar nan akan su niki-niki har muka kai 2019. Ina Atiku yake a lokacin? Ai dole ne za a kai ƙarshen abu.
Wato shi Atiku Abubakar ana ganin sa kamar wani jigo ne, musamman zaɓen da ya wuce na 2023 ana ganin shi ne ya zama na biyu, kuma suna ganin kamar shi ne ma wa PDP riga da wando. Shin kuna ganin ficewar ba zai kawo ragewar tagomashinta ba?
Ko a haɓar rigar mu PDP bata damu da wannan ba, amma yi shugaban ƙasar da ya yage tiketin shi na PDP ya fita, sai gashi kuma 2019 ya kama ma Atiku Abubakar din.
Gashi yanzu ya ayyana ficewarsa daga cikin jam'iyyar. Shin hakan kamar ya kawo ƙarshen rigingimun da take fama da su ne?
Eh to, mu dai in dai a jam'iyyar mu ne na PDP, insha Allahu yanzu za a ga sabanin abin da aka yi ta gani kwanakin nan. Za mu samu haɗin kai, za a iya sabon lale, a yi shimfiɗa mai kyau, a ba kowa daman ya zo ya jaraba.
Wannan matakin da jigon adarar Najeriya ya ɗauka, masana kimiyyar siyasa na ganin rikicin da jam'iyyar tare da tana fama da shi ne ya jawo. Dr. Yakubu Haruna Jayi malami ne a sashen nazarin kimiyyar siyasa a jami'ar jihar Kaduna.
Idan ka duba marigayi shugaba Muhammadu Buhari, shi ma ya yi takara a jam'iyyar ANPP, ya koma CPC, ya dawo APC, kuma aka ci zaɓe. Shi ma shugaban ƙasa na yanzu Tinubu ya taɓa zama a AC, daga baya tafiya ta tafiya da harkan PDP da dai sun yi ta a baya, sannan sun dawo kuma yanzu suna APC. Idan kuma ka koma ka duba shi ma Atikun ya yi yawo a jam'iyyu, abin da ya nema ya ga cewa ba zai samu ba, babu laifi a siyasa ya fita ya je inda ya ga za a sashe takara yanda yake buƙata. Wannan kuma ya nuna cewa ya fahimci yadda siyasar take, domin ita jam'iyyar da suke ta PDP ta da, kowa ya lura da cewa dai da kaman wuya rikicinta zai ce cinye kawai, ba za a more ta ba a takarar shugaban kasa yadda shi yake buƙata ba.
Tun daga lokacin da wasu 'yan siyasa suka yi haɗaka a ƙarƙashin jam'iyyar ADC, jam'iyyar hamayya ta PDP ta nuna cewa bata lamunta da tsarin ba, kasancewar Atikun bai sanar da ficewarsa daga jam'iyyar ba. Kazalika ba ga Atiku Abubakar akwai ƙarin wasu jigajigan jam'iyyar ta PDP kamar Alhaji Sule Lamido da Ambasada Aminu Wali da Sanata Abdul Ningi da suka halara a taron haɗakar. Duk da har kawo yanzu ba su bayyana ficewarsu daga PDP ba, sai dai masu iya magana kan ce abin da ya ci doma baya barin awai. Zubairu Ahmad, BBC Hausa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.